لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na aikin hajji a sauwaƙe. Shiri ne wanda hukumar gidan Afirka TV 3 ta ɗauki nauyin kawo muku, wanda muke tattaunawa da babban malaminmu Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, tare da ni Bukhari Isa Ahmad Rangaza. In ba mu manta ba, a shirin da ya gabata malam yana tattaunawa dangane, ko in ce malam yi mana bayani a taƙaice dangane da abin da ya shafi ɗawafi da sa'ayi. Da haka a taƙaice malam yanzu zai mana bayani akan abin da ya shafi rukunai na aikin haji da sharuɗa. Insha Allahu kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku. Malam, muna maka sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعم، أعاذ الله جميع المسلمين والمسلمات عن النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa musulmi masu sauraron mu maza da mata, iyayena da ƙannaina, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalam.
Ina kuma mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake zagayowa a cikin wannan fili mai albarka na wannan gidan talabijin wato na Africa TV3, wanda gida ne da ya ɗauki nauyin wato tara shirye-shirye da suka shafi taimako ga al'ummar musulmi da kuma addinin musulunci a koda wani lokaci, safe da rana da dare da matsakar dare. Ga duk waɗanda ke saurare sun san wannan shine aikin wannan gidan TV mai albarka. Da fatar Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ƙarfafar da wannan gida, ya ƙarfafar da wato waɗanda ke tasarrufi na gudanar da shi, ya cire musu damuwa, ya ba su ƙwarin gwiwa na ci gaba da abin da ya cancanci wato su ci gaba da yi wa addinin musulunci.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin ya Rabb.
Da yake malam muna magana akan
Malam zai mana bayani yanzu akan abin da ya shafi rukuni na aikin haji.
rukunai na aikin hajji, ar-rukun da kuma aka ce ashart.
Na'am. Na'am. Da shurut. Na'am.
Da rukuni da sharaɗi sun so su yi kama da juna, illa ga lugha sun saba, amma ga istilahi duk iri ɗaya ne, illa ɗaya zai fada cikin furu, guda zai fada cikin usul.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yaya? الشرط في اللغة العلامة والعمارة.
Na'am.
الشرط في اللغة العلامة والعمارة. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أو قال جبريل عليه السلام للنبي صلى الله عليه وسلم: أخبرني عن أماراتها.
Na'am.
كبانا labari game da alamomin tashin kiyama.
Na'am. Na'am.
Menene alamomi? Ashratiha.
Na'am.
Idan الشرط في اللغة العلامة والعمارة.
Na'am.
مفهوم هذا؟ To idan har al'amuran haka yake, to shi kuma rukuni fa.
Na'am. Na'am.
Rukuni shi kuma shine janibu shay aw al-mu'tamadu alaihi, kamar hafatul jabal, irin gefen dutse haka. Law anna li bikum quwwa aw awi ila rukunin shadidin.
Shadid.
Da ina da ƙarfi, ko da a ce zan tattara zuwa ga wani rukuni, wani falalan dutse, gaɓar dutse mai ƙarfi.
Na'am.
Sai bai ambaci jawabin ba kawai, saboda abin da zai shigo wato yana da yawa, da an tadda ƙura ke.
Gaskiya ne.
Allah ya gafarta ma annabawan mu, ƙara yadda da su.
Amin ya, amin ya rabbal alamin.
To amma ga istilahi fa, ga istilahi kuma ash-shartu ma yalzamu min wujudihi
Na'am.
Wujudi.
Wujudun ko alwujud duk ana faɗi gwargwadon la mushahata fil istilah kamar da suke cewa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
الشرط ما يلزم من وجوده ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته.
Al-wujud. Mm. Mm.
ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته.
Mm. Mm.
يعني إذا فقد الشرط فقد المشروط.
Mm.
Idan an rasa sharaɗi to an rasa mashrut.
An rasa abin shurut.
Sai in cikin wasu wurare ne kamar me a yi aure babu shaidu, ga waliyi, ga siga, ga sadaki, to aure yayi amma babu damar haɗuwa da juna sai an samu shaidu.
Na'am. Mm. Amma ba shaida. Har sai lokacin.
Kaga ta'akhkhur shart aka yi, ba kore shi aka yi duka ba.
Mm. Mm. Ba kore shi aka yi ba.
Amma da an kore shi duka to shikenan da an samu matsala.
Na'am.
Don haka ash-shartu ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li dhati.
La lazima min wujudihi al-wujudi wala min. Mm.
Sannan ar-ruknu fi al-islah shi ma ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li dhati. Kaga duk sun iri ɗaya. To menene zai raba tsakaninsu?
Da abu ɗaya. Mm.
Marakis Saudi yake cewa wa rukunu juz'u zati wa shartu kharaj wa sigatu daliluha fil muntahaj. Wato alfiya ta Marakis Saudi, alfiya ta usul al-fiqh, ke cewa wa rukunu juz'u zat, shi rukuni juz'i ne na bodin abu, wa shartu shi kuma sharadi kharaja ya fita cikin bodin abu.
Na'am. Na'am. Mm.
Misali yanzu sallah tana da wasu abubuwa cikinta, wasu waje.
Mm.
Waɗanda ke waje su ake ce mashurut, waɗanda a ciki su ne arkan.
Na'am, wanda suke ciki su ake.
Kamar yanzu wannan gida ba tangale yake da wasu abubuwa ba, to wayannan arkan kenan.
Na'am. Mm. Na'am.
Ina fatan muna tare sosai.
Mm.
Amma akwai wasu abubuwan da babu za a yi a shigo cikin wannan gida sai da su. Akwai ƙofa, akwai mabuɗi, akwai menene da sauransu.
Mm. Akwai ƙofa. Mm.
Su waje suke amma sai da su ake iya shigowa nan.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Ka gane sosai?
Na fahimta.
To haka ita sallah tana da sharaɗi, tana da rukuni.
Mm.
Sharaɗin sallah shine niyya, wa niyyatu shartun lisa'ir al-amal biha salahu wal fasadu lil amal.
Mm. Mm.
Idan ma muka duba hannan cikin wannan littafi na babban malami al-allama as-sa'di rahimahullah, al-qawaid al-fiqhiyya, wa niyyatu shartun lisa'ir al-amal biha salahu wal fasadu lil amal.
Mm. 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 Mm.
Sharaɗi ce ga, ina fata muna tare, kamar da muka ambata dai, kamar da ya ambata, na ganin ba matsala wannan.
Na'am. Na'am. Mm, gaskiya.
To yanzu mun lura sallah tana da sharaɗi, niyya sharaɗi ne, ba cikin sallah take ba. Tun kafin ka fara sallah za ka kudurta ga zuciya. Lokacin da ka ce wa matarka ba ni ruwa in yi alwala, me ya zama da kai?
Mm.
Niyya ce.
Niyya ce haka ne.
Ina fata muna tare. To niyya ake son ta zama tana nan haka gwama ta zuwa ga kabbara harama.
Mm. Na'am.
Ina fata muna tare.
Mm.
To bayan niyya akwai me? Akwai suturce. Khuzu zinatakum inda kulli masjid. Haka ne ko ba haka ba?
Masjidin, haka ne, haka ne.
Shi ma sai ka tashi sallah, sai ka fara sallah za ka sa riga tun kafin ka sa, kaga waje take.
Mm. Ina haka ne. Gaskiya ne.
Akwai wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu.
Mm.
To wannan misali ne kawo, ba su kenan ba.
Mm.
Shi yasa shuruɗ din sun kasu ga shuruɗul wujub, shuruɗul siha, akwai wanda ke kara suke son su sama shuruɗul ada, kai akwai wanda ke kara ma hamma shuruɗul kamal.
Na'am. Mm. Mm.
Amma dai shartul siha, shartul wujubi su kenan ne, su ne.
To malam, kamar yadda yake a cikin sallah haka shi ma yake kenan a cikin aikin hajji.
Wannan shine misalin da ne don mu samu mu kai can. Shi ko rukuni yanzu kabbara harama cikin sallah take, tsayuwa gare ta cikin sallah ne, karatun Fatiha cikin sallah ne, tsayuwa gare ta cikin sallah ne, ruku'u cikin sallah ne, dagowa daga ruku'i, sujuda, dagowa daga sujuda, natsuwa, daidaituwa, barin zance, barin ayyuka, zama na biyu gwargwadon sallama, sallamewa, duk wannan duk cikin sallah suke.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Mm.
Shi yasa ake ce masu arkan.
Haka ne. Na'am.
Da ka rasa niyya cikin sallah babu sallah, da ka rasa ruku'u cikin sallah babu.
Mm. Mm.
Niyya sharadi, rukuni, a ruku'u rukuni.
Mm.
To haka za mu zo wajen me?
Abin da ya shafi aikin hajji.
Shi hajji, lokacin da ake magana hajji, hajji wasu ginshiƙai ne guda huɗu ke tallabe da shi. Daga cikinsu akwai ihrami, shine niyya.
Na'am. Shi ne niyya.
Daga cikinsu akwai me? As-sa'yu baina safa wal marwa.
Na'am.
Niyya a sharadi rukuni ne.
Na'am.
Daga cikinsu akwai me? At-tawaf.
Na'am.
Idan an ce tawafi ba na ƙudumi ba, na wada'i ba, ba na ziyara ba, na nafila ba, a'a, tawaful ifada.
Na'am. Na'am. Ɗawaful ifada.
Wannan uku kenan.
Na'am.
Daga cikin shi sai mai sai tsayuwa Arafa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce alhajju Arafa. Ina fata muna tare sosai.
Mm. Gaskiya ne.
An fahimci wannan? To wannan su ne rukunai na haji.
Mm. Mm. Gaskiya.
Kaga duk cikin hajjin suke.
Ƙwarai kuwa.
Duk cikin hajjin suke. Duk da yake akwai niyya.
Mm. Mm.
Niyya, akwai niyya ta zaburarwa, akwai niyya wacce da za ka yi wato at-tahallul, wato daga sauti ta hanyar mi labbaik Allahumma hajjan ko umra.
Mm. Na'am.
Ina fata muna tare sosai. Kaga wannan kamar ciki kamar waje, to ciki dai za a cewa yake.
Mm. Mm.
An fahimce ni sosai.
Gaskiya ne.
To daga nan kuma sai sa'ayi baina safa wal marwa, baya ba cikin hajji yake ko waje? Kaga ciki yake.
Cikin ciki yake. Mm.
Allah ya saka da alkhairi. To menene shuruɗu?
Na'am.
Idan wannan sai da shi. Daga cikin sharuɗan akwai hankali.
Ai ba a karɓa aikin hajji na mara hankali.
Ba za a karɓa ba.
Ina fatan muna tare sosai.
Bai da hankali.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba ma'ana shi ba shari'a a kansa, shari'a a kansa ta faɗi.
Ba ya za a yi? Babu. To waƙis ala zalika, ita niyyar Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci sai kawai sai na zo na yi wannan wato aikin hajji ba cikin watan da ake aikin hajji ba.
Na'am.
Ko na zo na ƙulla harama ba wajen miƙati ba.
Haka wannan duk sharaɗi.
Waje da sauran irin wa'annan. To ka ɗauka duk irin wa'annan abubuwan su ake ce mashurutu.
Na'am.
Wa'anda ya an gwabce cikinsu ana iya samun matsala ga ibada ta aikin hajji. Ina faɗin wannan ne ta hanyar kusantowa ga fahimta 'yan uwa waɗanda nake ganin kila suna iya fahimta ta. Sana ala kulli halin ina ɗan ba da uzuri da yake Hausa ta samu matsala.
Na'am.
Na cuɗanya da mutanen ku Kanawa sun dambala ni.
Akaramakalla. Hausa taka ta gyaru sosai.
Ta dai samu matsala.
Akaramakalla ta gyaru sosai.
Sun dambala ni. Za ka ji wani wuri in komo Kano, wani wuri ka ji ni Zaria, wani wuri ka ji ni na koma can gida.
Wani wurin mu ji ka ka tafi gida, eh gaskiya ne.
Abin an ƙi cin biri an ci dila kamar suke faɗi, an ƙi yin Hausa Sokoto, an ƙi yin kuma ta Kano.
Gaskiya ne
To wannan shine. To cakuɗa da ku ne sai a yi haƙuri.
Sai Hausa ta gyagyaru sosai ba. Gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Amma dai ina ganin ina iya isar da saƙon da ake buƙata gwargwado insha Allah, kuma ana iya fahimta.
Eh, a sosai sosai kam gaskiya.
Allah ya sa a fahimce mu fahimta ta ƙware.
Amin ya rabbal alamin.
Kawai mai yawa a yi kuskure, wannan duk gyara ana buƙata. Alhamdulillah, hili ne mai buƙatar gyara.
Gaskiya.
Allah ya taimaka, ko tambihi ko faɗakarwa ko wani abu.
Tawadu'un minkum akramakallah.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
To
Ina fatar yanzu an fahimci wato arkan
bambanci tsakanin sharaɗi da rukuni.
da rukuni insha Allah.
To malam, wai wani abu da ɗan zo raina wanda la'alla zai iya zuwa ga wasu da suke sauraron mu a yanzu. Cewar to shi rukuni in an rasa shi ana iya mai da shi da jini, kamar yadda shi kuma sharaɗi shi ma ya abin yake ne malam?
Abubuwan da ake maidawa da jini wajibai.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin wajibi da rukuni.
Na'am.
Rukuni idan ya samu matsala, jini bai iya cika shi.
Na'am.
Misali yanzu na jini aikin hajji ban yi ihrami ba, wani jini zan sa ya cika?
Na'am. To ai kaga shi malam wannan tun daga farko matsala ce ta niyya, ba niyya.
Ba niyya.
Ba niyya kaga ba matsala ba, eh ba a shiga, ba a shiga, ba zai cika shi ba.
Kaga an samu matsala. Kaga ba a ma shiga ba. Kaga jini bai cika shi. Misali yanzu aka je aka yi aikin hajji, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci an gama. An je an yi tsayuwa Arafa. Da rana ban samu yi ba, wanda da na je da dare ne da shi kenan abu ya gyaru. Sai ya zan da daren ma sai ban samu yi ba har gari ya waye.
To fa.
In ne jini ya yi?
Kaga an rasa rukuni.
Ka gani? Kaga jini ko raƙuman Makka gaba ɗaya zan yanke ba su yi.
Hasbunallah.
Ina fatan muna tare sosai. Na zo ban yi ɗawaful ifada ba, ban samu yi ba har watan ya ƙare. Jini zai cika shi?
Ina.
Eh?
To.
Baya cika shi. Saboda mi? Alhajju ashhurun ma'lumatun. Da zaran bai kasance cikin wannan abin ba shikenan an samu matsala. Don haka arkanu jini bai iya cika su.
Na'am.
Da fatan masu saurare suna fahimta.
Insha Allah.
Bi ma'ana idan Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci lokacin da muka taso wajen miƙati na manta ban yi niyya ba, sai da muka zo Makka ƙila ranar 8 ko ma ranar 9 za mu je muna mamina. Ka ce wai kai ka yi ihrami ko? Nace ah, wani ihrami ne, ai azumi ku kurun ake yi. To wannan lokacin ina iya yi ko ranar musulunta ina iya niyya ran nan.
Hasbunallah.
Ina fata muna tare sosai. Ran nan ina iya niyya kai tsaye in yi ihrami, ko da Arafa ne ina iya in yi ihramin.
Gaskiya.
Da na yi ihrami na samu ɗaya cikin rukunai. Yanzu a yi tsayo Arafa na samu biyu. A dawo Mina, a dawo Muzdalifa mu kwana nan, ina nan tare da jama'a mu sallah asuba mu zo al-mash'ar al-haram. Da mun zo al-mash'ar al-haram muna karewa mu taso mu je mu tsinci duwatsu na jihar Jamra.
Na jamra.
Muna zuwa wajen jihar Jamra sai mi?
Shi kenan sai ji.
Sai mu zo Minan mu je dan batun mi jifar mi Jamra wanda muke ce mu jifar shaidan can gidanmu. Ko ba haka ba? Sai mu je mu je Jamra.
Malam kafin.
Da mun je Jamra ana bi na wasu rukunai guda biyu. Akwai tawaful ifada, akwai as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Sai kawai sai in tashi da zuwa in je in yi tawafi.
Malam kafin ka ci gaba ne mana ishara za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo insha Allah malam sai a ɗora inda aka tsaya.
To babu laifi.
Masu kallon mu da sauraron mu za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku insha Allah.
لا شريك لك لبيك.